Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaunarta nake. Babi na 8.
Ta jagule, sai ya rasa me ke yi mishi daɗi. Har Hajiya Babba ta yi faɗanta ta gama babu wanda ya sanya mata baki, don duk sun san faɗan gaskiya take yi. Hajiya Babba mace ce mai kara da kawaici ƙwarai da gaske. Mawuyacin abu ne ka ji ta sanya baki a sabgar 'ya'yanta, sai dai abokan zamanta su yi. Yanzu kuwa tun da suka ji tana faɗa sun san Ismail ya kai ta maƙura ne. Gyaran murya Alhaji ya yi kafin ya ce, "A yi haƙuri Hajiya, mun sani an ɓata miki amma haƙuri za ki yi. Kuskure biyu ba ya taɓa zama daidai. Don haka ku samu lokaci ku je ku yi dubiyar. Kai kuma Ismail ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin gidanka, don tabbas ka bari matarka ta fi ƙarfinka. To ya kamata ka san me kake ciki, ka saita al'amuran gidanka su dawo daidai." Hajiya Saude ce ta ce, "Ni fa Alhaji ina bayan Hajiya Babba. Yanzu saboda Allah sai mu kwashi jiki mu tafi dubiyar nan kamar waɗanda ake jin tsoro. Ba fa wani abu muke nema a wurin mutanen nan ba. To tunda ba sa yin hulɗa da mu a haƙura mana, abu sai ka ce dole." Murmushi Alhajin yayi ya ce, "Haba haba Saudatu. Dubiyar mara lafiya ba za ku je, ai babu batun tsoro. Tunda ba don su za ku yi ba saboda Allah za ku yi. Ko kin manta da falalar da ke cikin zuwa duba marar lafiya? Hadisi ne ingantacce. To ke yanzu za ki so wannan falalar ta wuce ki saboda wani dalilin ku can marar tushe? Ai kawai zuwa za ku yi ku yi dubiyarku ku dawo da tarin lada, ga na zumunci ga kuma na gaida marar lafiya. Ko ba haka ba?" Ya ƙarashe maganar yana murmushin cin nasara, don ya lura da yadda jikinsu ya yi sanyi kuma. Tambayar Ismail ya yi a wanne asibitin aka kwantar da ita, don shi ma zai je ya duba ta. A Expert Alliance Specialist Hospital ne, nan tsofaffin gidajen CBN da ke Hotoro GRA. Ai Alhaji idan za ka je sai ka yi mini magana na zo na kai ka. Hakan ya yi, idan zan je zan yi maka magana. Allah ya ba ta lafiya. Amin ya Allah, na gode. Washegari da yamma su Hajiya Babba suka shirya suka tafi dubiyar. Duk da rayukansu bai so hakan ba to amma babu yacce za su yi, tunda Alhaji ya ce sai sun je. Suleiman ne zai kai su sai su Jamila 'yan rakiya. A hanya suka tsaya suka sayi katon ɗin ruwan faro guda biyu, da na Maltina shi ma guda biyu, da za su kai wa mara lafiyar. Kai amma wurin nan ya yi kyau, Jamila ta ce bayan da suka isa asibitin. Sai ma kin shiga daga ciki za ki ƙara ganin kyawun wurin. Kuma asibitin na da kyau ƙwarai da gaske don suna da manyan likitoci sosai. Kusan 50 consultants ne suka haɗu suka buɗe asibitin. Ba na jin a nan Arewa akwai private hospital ɗin da ya kai shi girma da kuma yawan likitoci a ɓangare daban-daban. Ga shi kuma sun zuba ƙwararrun kayan aiki. Hatta da ɗakunansu idan kika shiga sai sun burge ki kamar ba asibiti ba. Kai kuma duk a ina ka san wannan? Hajiya Saude ta tambaye shi. Ai akwai abokina da yake aiki a account section na asibitin. A wurin shi nake jin labari kuma farkon buɗe asibitin ya zazzagaya da ni ko'ina. Ma'aikatan wurin wato labourers suka samu suka ɗaukar musu kayan. Suleiman na gaba suna biye da shi a baya. Don shi Ismail ya faɗa wa lambar ɗakin. Babban ɗaki ne irin na VIP. Ko da suka yi sallama ba a amsa ba sai da suka sake yi sannan wata mace da ke zaune a kan kujera daga gefe guda ta amsa. Su huɗu ne a ɗakin har marar lafiyar da kuma Badi'a. Matar da ta amsa sallamar ce dai ta nuna musu wurin zama. Kafet ne aka shimfiɗa saboda masu zuwa. Ina yini? Suka ƙara gaishe ta. Lafiya lau, ya mai jiki ta ƙara ji? Da sauƙi alhamdulillahi. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kaffara ne. Amin, mun gode. Daga haka kuma sai suka yi shiru babu wacce ta ƙara yin magana. Dan Badi'a da ɗayar matar da ita ma ta kasance Balarabiya ko ɗaga kai ba su yi sun kalle su ba. Sai ma hirarsu da suka ci gaba da yi kamar ba su ga shigowar su Hajiya ba. Marar lafiya kuwa dama barci take yi. Jim kaɗan suka tashi suka ce za su tafi. Matar dai ce ta yi musu, "Ku yi haƙuri sai dai ban gane daga ina kuke ba." Hajiyar su Jamila ta amsa da iyayen Ismail ne. Tuni ta miƙe tsaye tana cewa, "Don Allah Hajiya ku yi haƙuri, wallahi ban shaida ku ba. Amma dai kam Badi'a an yi 'yar banzar yarinya wallahi. Da baƙin naki ne ma shine kika ɗauke kai tamkar baki san su ba." Tsaki kawai ta yi ta kawar da kai tana turo baki kamar ba da ita ake magana ba, ko ba ta san waɗanda ake maganar a kansu ba. Ɗayar matar ce ta ce, "Don Allah Anty Amina ki yi wa mutane shiru. Kin sani sarai Momi ba ta son hayaniya. Kin kuma kawo mutane sai surutu kuke yi mata a kai. Idan kuma zancen za ku yi to ba sai ku fita daga waje ba?" Ta ce tare da nuna musu ƙofa. Ba su ƙara magana ba suka ja ƙafafuwansu suka fice, kowacce rai babu daɗi, don ma ba Hajiya Babba ba.
Kallon fuskarta kawai za a yi a san ranta a ɓace yake matuƙa. Tun da suka shiga mota Hajiyar Tsakiya da Hajiyar su Jamila ke jinjina irin wannan wulaƙanci da aka yi musu, har da kora daga abin arziki. Uffam Hajiya Babba ba ta ce ba, don ranta ya yi matuƙar ɓaci, har wani zafi take jin zuciyarta na yi mata. Har suka je gida ba ta tanka ba, ɗakinta kawai ta wuce ta je ta kwanta tana tunanin abin yi. Tabbas ta daina yin shiru ta ci gaba da zuba wa Ismail ido, yana tare da mutanen nan da ba su san girma da mutuncin ɗan adam ba. Dole ne ma ya zo ya yi aure na mutunci, ba gantalallen aure irin nashi ba. Ba dai za ta raba shi da matar shi ba, amma kuma ba za ta ƙyale shi ya ci gaba da zama da ita kaɗai ba. Har aka yi kiran sallar magariba Hajiya Babba na kwance tana saƙa da warwara. Tashi ta yi ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Ga al'adarta idan ta yi sallar magariba, ba ta tashi daga wurin har sai ta yi isha'i. Zama ta yi tana azkar, don haka ba ta tashi ba sai da ta idar da sallar isha'i. Fat ɗin Alhaji ta nufa don ji take yi ba za ta samu natsuwa ba idan har ba amayar da maganar da ke cinta a zuciya ta yi ba. Yana tare da Hajiyar su Jamila, don ita ce mai girkin ranar. Ta shiga da sallama. Zama ta yi a kan kujerar da ke daura da wacce yake kai ta ce, "Sannu Alhaji." "Yauwa uwar gida sarautar mata, an fito?" Ɗan murmusawa ta yi tana mai gyara zamanta. Ita dai Hajiya Kubura ta tattara kwanukan da Alhaji ya gama cin abinci, ta fita don ta san zuwan nan na Hajiya Babba magana ce a bakinta, shi ya sa ma ta fice ta ba su wuri. "Alhaji, mun je dubiyar ɗazu kamar yacce ka yi umarni, sai dai ban ji daɗin irin karɓar da aka yi mana ba, don matar Ismail ma ko kallo ba mu ishe ta ba bare mu samu arzikin gaisuwa. In taƙaice maka ma dai korar mu aka yi daga ƙarshe." "Subhanallahi, kora kuma?" Ta ce, "Eh Alhaji, sai dai ni duk wannan bai dame ni ba, don na san za su iya aikata fiye da haka ma, a yacce suke kallon ba mu isa ba. To ni dai na gama yanke hukunci, idan har Ismail yana son zaman lafiya da ni, to ya zama tilas ya ƙara aure. Ni ba zan ce ya rabu da matar shi ba, don ba ni nake zaune da ita ba. Sai dai dole ne ya yi aure na mutunci inda aka san girma da kimar mu, tunda dai yana da halin da zai iya riƙe mace fiye da ɗaya." Murmushi Alhaji ya yi ya ce, "To idan kuma baya da ra'ayin ƙara auren fa Hajiya, sai a ce sai ya yi dole?" "Ai Alhaji, ko yana da ra'ayi ko babu sai ya yi wannan auren. Don ba shawarar shi nake nema ba, hukunci ne na riga na yanke. Idan har ba ɓacin raina yake son gani ba to ya zama tilas ya ƙara aure. Ni dama ai fin ƙarfina aka yi, har na amince da auren wannan yarinyar, amma ba don ta kwanta mini ba. To ga shi nan abin da na yi gudun shi yake faruwa. A ce daga auren Ismail zuwa yanzu shekara kusan 7, zuwan matar shi gidan nan bai fi a ƙirga ba. Yo ina ma muka yi mutuncin da za ta zo ta gaishe mu?" Shi dai Alhaji sai aikin lallashi yake yi. Don kuwa Hajiya Babba ta kafe a kan batunta na sai Ismail ya ƙara aure. "To yanzun da kika kafe sai ya ƙara aure, ke za ki nemo mishi matar ko?" Sai wannan lokacin ta yi murmushi don ta san insha Allahu Alhaji zai yarda. Tunda har ya yi wannan furucin ta san ya aminta da zancen ne. "Yo Alhaji ai ya daɗe da nemo matar shi. Zainu ce matar insha Allah. Ni dama na daɗe ina yi mishi sha'awar yarinyar, tun kafin ma na ganta, to sai kuma ya kawo Badi'a ya ce ita yake so, don haka na haƙura. Yanzu kuwa sai a je a nema wurin iyayenta tunda karatun nata ya tura." A take fara'ar fuskar Alhaji ta ƙaru. Cikin farin ciki ya ce, "Kai masha Allah, amma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ai ban san sun haɗa kansu ba, shi ya sa kika dage kan sai ya yi aure tunda kin san me kenan." "I to ba zan ce sun gama daidaitawa ba. Abin da na sani dai shi ne ya hana ta tsayuwa da kowa, kuma duk shekarun da ta yi a gidan nan ban taɓa ji an aiko kiranta ba. Ka ga kuwa da ba ya da ra'ayinta ai da bai hana ta tsayuwar ba. Ki dai tabbata sun daidaita kansu don ba na so a zo a yi abin da ba shi kenan ba, a ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba." "Babu ma abin da zai faru sai alkhairi insha Allah. Ko wajen ƙarshen sati ne sai a tura ko Alhaji?" Ya ce, "Allah ya sa mu ga ƙarshen satin lafiya." "Amin," ta amsa cikin fara'a, zuciyarta fara ƙal, don gani take yi tamkar Ismail ya auri Zainu an gama. Daddaɗan burinta yana gab da cika. Hajiya Babba ba ta samu natsuwa ba sai da Alhaji ya amince zai je Jahun ya nema wa Ismail auren Zainu. Har ma ya kira mahaifinta ya sanar da shi zuwansu ranar Asabar. Duk abin nan da ake yi Ismail ba ya da masaniya a kai, don ko abin da ya faru a asibiti babu wanda ya faɗa mishi, kuma Hajiya Babba ta yi jan kunne sosai a kan hakan. Shi da ƙanin shi Alhaji Musa da kuma aminin shi Alhaji Yusuf Maidala suka shirya tafiyar.
Duk da Malam Iliya bai san maƙasudin zuwan na Alhaji Mahmud ba, ya sa Inna ta shirya musu lafiyayyen abinci, an kuma tanadi fura da nono mai kyau an ajiye wanda za a dama musu idan sun zo da kuma wanda za su tafi da shi. Ƙarfe 12 na rana a garin Jahun ta yi wa su Alhaji Mahmud. Kafin ka ce meye wannan sun iso ƙofar gidan su Zainu. Yaro suka samu suka tura shi cikin gidan, ya yi musu sallama da Malam Iliya. Yaron na shiga Malam Iliya ya miƙe yana saka takalman shi. Babbar tabarma ya ɗauka yana ce wa Inna, "Maza Karima a dama furar nan, ina kyautata zaton Alhaji Mamuda ne ke sallama." Sai da ya shimfiɗa tabarmar a soro kafin ya leƙa wajen. Yana ganin Alhaji Mahmud da mutane ya fara yi musu sannu da zuwa, yana yi musu iso zuwa cikin gidan. "Bismillah Alhaji ku zauna," ya ce yana nuni da shimfiɗar da ya yi musu. Sai da suka zazzauna sannan ya wuce cikin gida ya karɓo furar da Inna ta dama, ya kawo musu. Ajiyewa ya yi ya juya don ɗauko ruwa da lemon da aka tanadar wa baƙin. Alhaji Mahmud sai cewa yake yi, "Ai da zama kai muka fara gaisawa tukunna Malam Iliyasu." Sai da ya kawo dukkan kayan da aka tanada don tarbar su Alhajin, kafin ya zauna suka fara gaisawa, yana tambayar lafiyar jama'ar da suka baro da wajen su Isma'il. Alhaji ya ce duk lafiyarsu ƙalau alhamdulillahi. Tashi ya yi zai ba su waje don su samu su ci abinci Alhajin ya tsayar da shi ya ce, "Ai ba tashi za ka yi ka bar mu ba Malam Iliyasu, zama za ka yi mu ci abincin nan tare, hakan shi ne zumunci, ko ba haka ba 'yan uwa?" Ya ce tare da kallon abokan tafiyar tashi. Ƙwarai kuwa da gaske. Komawa Malam Iliya ya yi ya zauna yana murmushi. Sai bayan sun kammala cin abincin ne ya tattara kwanukan ya mayar cikin gida. Ruwan alwala ya kawo musu a buta don har an fara kiran sallar azahar a wasu masallatan. Sauran suka dawo suka zauna bayan fitowarsu daga masallaci. Gyaran murya Alhaji Mahmud ya yi kafin ya ce, "Wannan da kake gani ƙanina ne Alhaji Musa, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ni na saki nono ya kama. Shi kuwa Alhaji Yusuf aminina ne tun na ƙuruciya, ga shi har yanzu da rayuwar ta taho gangara muna tare. Maƙasudin zuwanmu kuwa dai auren Zainab muka zo nema wa Isma'il. Ina fata ba mu yi azarbaɓi ba don tabbas nema a cikin nema haramun ne." Shiru Malam Iliya ya yi yana jinjina zancen da su Alhaji Mahmud suka zo mishi da shi. Tabbas sai ya fi kowa farin ciki idan har hakan ta kasance, don ya daɗe yana yi wa Zainu sha'awar auren Sama'ila, don nagartaccen mutum ne na ƙwarai, wanda arziki da ɗaukakar da Allah ya mishi bai sanya mishi girman kai ko raini ga na ƙasa da shi ba. Shi da farko ma ya yi tunanin ko son Zainun yake yi, ganin yacce ya ɗauki nauyin karatunta yake kuma yi mata hidima kan jikin kan ƙarfi. Daga baya kuma sai ya watsar da wannan tunanin, ganin kamar Sama'ilan ba ya da ra'ayin hakan, tunda bai taɓa jin wani zance makamancin wannan ba. Sai ya ci gaba da yi wa Zainu addu'ar fatan alkhairi. Ka yi shiru Malam Iliyasu, ko kun karɓi maganar wani ne ba mu da labari? A'a haba Alhaji. Har a ba da Zainu ba ku sani ba? Maganar ce dai ta zo mini a bazata, ganin kamar shi Isma'ila ya fi ƙarfinta duba da matakin rayuwarsu da ba ɗaya ba. Ban da haka babu maganar kowa a wajenmu. To madalla, tunda dai babu maganar kowa ai alhamdulillahi. Ka kuma daina wannan magana wai ya fi ƙarfinta ko matakin rayuwarsu ba ɗaya ba. Ai namiji ba ya taɓa fin ƙarfin mace. Bayan haka kuma duk ɗaya muke a wajen Allah. Babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron shi. Haka ne, to Allah ya sa mu dace. Dukkansu suka amsa da amin amin. Alhaji Yusuf ya fito da bandil ɗin dubu-dubu guda biyu ya ajiye su gaban Malam Iliya kafin ya ce, "Kuɗin gaisuwar uwa da uba ne da kuma na na gani ina so. Muna fata a yanke mana lokacin kurkusa don ba ma so abin ya ɗauki lokaci." Miƙewa Malam Iliya ya ce, "Bari na kirawo 'yan uwana Alhaji. Suna kusa, ai bai kyautu na amshi kuɗin auren Zainu ni kaɗai ba. Ko a ce ba sa kusa ma ai na shaida wa maƙota mu karɓa tare." Kasancewar gidajen ƙannen nashi a kurkusa suke ya sa ba jimawa sai ga su sun dawo tare. Bayan an gaggaisa Alhaji Musa ya musu bayanin me ke tafe da su, nan su Kawu Sani suka yi ta murna suna sanya wa abin albarka. Ba su bar wurin ba sai da aka yanke ranar auren Zainu da Isma'il cikin watanni 2 masu zuwa, don sun ce ko wani su Alhaji suka kawo wa Zainu ya zama tilas su ba shi don sun san su ɗin masu ƙaunarta ne, to bare kuma a ce wa Isma'il suka zo nema. A cikin kuɗin Kawu Sani ya cire 30,000 ya ba su a matsayin tukuici, sai dai sun ce ba za su karɓa ba, don haka ya ware 10,000 aka ba wa direban da ya kawo su. Bayan tafiyarsu Baba ya shigo cikin gidan bayan ya yi sallama da 'yan uwan shi, kowa ya nufi gidan shi. Zama ya yi a nan tsakar gida a kan tabarmar da Inna ke zaune tana ɓare gyaɗar miya.
Fitowa ya da ɗaurin kuɗin guda biyu ya ajiye a gabanta. Sosai ta tsaya tana kallon kuɗaɗen kafin ta maida kallonta wajen mai gidan nata ta ce, "Malam, wannan kuɗaɗen fa daga ina ka samo su?" Ɗaukar kuɗin ya yi ya damƙa mata su a hannunta kafin ya ce, "Mahaifin Sama'ila da ya zo auren Zainu ya nema mishi, na kuma ce na ba su har ma an tsaida rana watanni 2 masu zuwa, idan Allah ya sa muna raye. Ga su nan kuɗin gaisuwar iyaye ne da kuma na na gani ina so. Sai ki ajiye a wurinki kafin mu ga yadda hali zai yi." "Ikon Allah," ta ce tana mai jujjuya kuɗin a hannunta. Kafin kuma ta ce, "Amma Malam, ka mance da batun yaron nan ne da ke zuwa wurin Zainu? Ka karɓi kuɗin aurenta ba tare da ka ji ta bakinta ba, kuma sai na ga kamar hankalinta ya fi karkata ga shi wancan yaron." "Ban mance ba. Sai dai kada ki manta mu muke da haƙƙin zaɓa wa Zainu miji a matsayinmu na iyayenta. Tun farko ni dama Sama'ila na yi mata sha'awa. To ganin kamar baya da ra'ayin hakan ya sa na kau da wannan tunanin daga zuciyata. To sai kuma ga iyayen shi sun zo da maganar aure tsakanin shi da Zainu. Kina gani na yi halacci idan na hana su? Alhali shi wancan ɗin bai riga da ya zo ba. Da dai a ce ya turo iyayen shi ne an yi magana to sai na ba wa su Alhaji Mamuda haƙuri, tunda dama nema cikin nema haramun ne." "Haka ne kuma. To Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa da mu za a yi. Tunda har kun yanke rana sai ka yi ƙoƙari ka siyo goro da alawar da za a raba wa jama'a, shaidar an ba da ita." Amsawa ya yi yayin da ya miƙe tsaye da nufin tafiya masallaci, don an yi kiran sallar la'asar. Ita ma tashi ta yi ta shiga ɗaki don ta adana kuɗaɗen. Duk abin nan da ake yi ba ni da labari. Ina school ina fama da karatu, don mun fara internal posting. Sai da aka yi kwana 2 da zuwan su Alhaji Jahun sannan Baba ya kira ni a waya. Ya ce idan na samu dama na je gida yana son ganina. Haka nan na ji na kasa samun natsuwa da kiran da Baba yake yi mini. Ga shi dai ban san dalilin kiran ba, amma ban ji ina farin ciki da zuwa na gida a wannan lokacin ba. Ranar Friday na tsayar zan tafi, na yi kwana 2 na dawo ranar Sunday. Sai da aka sauko daga sallar Juma'a.